Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To muna tare da Malam Suleiman Ahmad Dandago.
Masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullah.
Da akwai kuma Malam Abdulkadir Ali Ahmad.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na makarantar kwalejin ilimi na tarayya da kuma na makarantar kwalejin shari'a.
Koyan harkar shari'a da addinin musulunci.
Yawwa, to sai Malama Bilkisu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Akwai Malama Aisha Aminu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sai abokiyar aiki.
Masauraro, assalamu alaikum.
To yau dai ina ga ai da Malam Abdulkadir dan za a fara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar waccan maganar da aka ɗauko ta jiya ta yadda iyaye suke gwale 'ya'ya lokacin da suka kai musu damuwa. Kuma kamar yadda kika gabatar wancan satin da ya fita, mun tattauna, mun faffaɗi depression da yawa a cikin tattaunawar mu. To yana ɗaya daga abin da yake haifar da depression lokacin da mutum ya sami, to ban san dai Hausa in ɗan faɗa da Turanci lokacin da ko kuma bashi zan faɗa da Hausa, lokacin da mutum ba damuwa ce ba take haifar da depression, lokacin da mutum ya zama ba shi da ƙwarin gwiwa cewar al'umma za su iya warware min matsalarsa. In ya zama duk ya ƙwanƙwasa kowace ƙofa ya ji ta a kulle, to wannan abin da yake zuciyarsa zai tattauna da shedan da zuciyarsa, annafsal al'ammara bisu. Lokacin da yaro ko da ɗan ƙanƙani ne ya zo ya kama kuka, in ka gwale shi ko ka kore shi, maganar bata mutu ba. Kawai kamar kayi a adjourning meeting, ka kashe tattaunawa ku da shi ne, ka ce yanzu ku tattauna da zuciyarka da shedan. Wani matsalar yawa zai shiga wani tattaunawa da kai bakka nan. Kawai shedan ne, ko matarka ce in ta zo da matsala, lokacin da ka gwale ta, ka kore ta, ka ƙi sauraron matsalarta, kawai ka batta yanzu ta tattauna da zuciyarta da shedan kuma ta fitar da matsaya. Kuma lokacin da matsayin nan ta fita, baka isa kai canja ta ba, saboda akwai abubuwa biyu na halitta, na biyu biyu da ɗan adam yake rayuwa a ciki. Akwai duniya ta zahiri, akwai duniyar zuciyarsa. Abin da yake faruwa a duniya ta zahiri baya hana, ba shi da tasiri akan abin da yake faruwa a duniyarsa ta zuciya. Amma abin da yake faruwa a duniyar zuciyarsa shi yake da tasiri akan duniyarsa ta zahiri. Misali, tunda akan mata ake magana, akan ce mata daɗi baya zaunar da su, wahala bata korarsu. Daɗi baya zaunar da mata, wahala ba ta korarsu. Abin da zuciyarsu ta gamsu da shi, shi za su. Idan ka buɗe wa mace gidan aljanna, sai ta duba ta shiga ko'ina sai ta ga ba silifa. Idan wannan abin ya dame ta, yawan gidan aljanna ba zai sa ta mance damuwar zuciyarta ba. Amma damuwar zuciyarta za ta sa ta mance da yawan gidan aljanna. So da haka in mun zo maganar Malama Bilkisu da iyaye suke ɗan ƙallala matsala in an faɗa, ni zargina da iyaye har yanzu kuma ina faɗa, duk ɗa na yanzu idan ya shirya kamar ladansa zai fi na baya, saboda abubuwan ɓatan yanzu sun fi yawa. Abubuwan ɓatan sun fi yawa, sun yawa. Iyaye su sani sanda kake mu'amalantar ɗanka, ko ba mu zo magana aure ba, kai kana waje kai kaɗai, amma shi kuma da akwai shi, akwai annafsir ammara, akwai shedan, akwai technology, akwai globalization. Abin da yake China yana gani yanzu. Su biyar ne suke haɗuwa a kanka kai kaɗai. Saboda haka if you are in competition with experts, to idan kana kasan kana faɗa da dakarun yaƙi gogaggu, sai ka zama gogaggi za ka ci nasara.
A turanci
Saboda haka lokacin da musamman mace, yadda Malama Bilkisu ta faɗa a satin da ya gabata, ta koka akan abu, to ba fa wai abin ne ya faru a sannan ta koka ba, ta tattauna a zuciyarta, ta gamsu cewar abin nan matsala ne. Saboda haka ba bayani take so ko ya haƙuri ba. Kamar mai hawan shiga ne ko hawan jini ko me ya je gun likita, likita ya ce maka ya haƙuri, ka tafi kawai kai haƙuri, ai ga wancan ma yana yi, ga wancan yana yi. To zargin inda yake akan iyaye, iyayen da ba sa jira matsala ta zo gurinsu, karanta matsala suke.
Karanta matsala suke a idon 'ya'yansu.
Wato rigakafi suke.
In dai sun aure, shi yasa akan yi aure kamar ban san
Wato malam, kana nufin idan yaron ya zo musu kafin ya ambata yana da matsala su karanta?
A'a, ba haka nake nufi ba. Yanzu kamar
Abin da malam ke faɗa, kafin matsala ta zo suna karantar yanayi.
su sun gane. Yanzu Yanzu kamar su Malam Suleiman da suka ɗan kwambi mai yiwa a kanmu, mai yiwa ya yi auren gatan da aka bashi guri a gidansu.
Yanayi suke karanta.
In ya tashi da safe ya fito daga gun matarsa, wallahi in kika tambayi mahaifinsa zai karanta miki duk abin da yake ciki.
Haka yake malam wani.
Kallo ɗaya zai masa ya san duk matsalar da yake ciki.
Lafiya a kwana ko ba lafiya a kwana ba.
Idan matar ta fito, uwar za ta gaya miki yau matar ga duk abin da take ciki.
To yanzu an rushe wannan.
Idan ta karanta kuma za ta nemo mata mafita, saboda lokacin da ka bari mutum ya tafi kotu ya je makura, lokacin da mutum ya kai ƙara abin ya gama cin zuciyarsa. So bayan ka yi masa maganin matsalar, sai kuma ka raini zuciyarsa daga raunin da ta yi. Saboda haka idan 'ya'ya mata suka kai wa iyayensu ƙorafi, abu biyu ne akan iyaye: su yi maganin ƙorafi, kuma sai sun raini raunin da ƙorafin yayi wa zuciyar 'ya'yansu. Shi kuma rauni da damuwa ta zuciya, ɗan adam ba shi da iko a kanta. Yanzu abin da za ki kalla ya ɓata miki rai ko ya ɓata miki zuciya, ke ma baki san ya ɓata miki ba, baki so ya ɓata miki ba. Wallahi maza da yawa sukan shiga gida sai su kwai ne na fitila baki kunna ba da yake so ki kunna, zai ji kamar ya mutu a zuciyarsa. Amma shi ma da zai da hayyacinsa, in kika tambaye zai ce to wannan ai ba laifi ba ne. Amma tun da zuciya Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a, ya muqallibul qulubi sabbit qalbi ala dinika, ya mai juya zukata, ba a hannun dan adam zuciya take ba, Allah ne yake zuciya. So a taƙaice abin da nake so in fito da shi shine iyaye lokaci ya wuce da za su dinga barin tazara tsakaninsu da 'ya'yansu A cikin matsalolin rayuwa, saboda matsalolin aure mafiya yawan su, yadda na gaya miki Antilami, ni ban yadda aure yana da matsala ba.
A cikin matsalolinsu.
Abin da yake cikin aure issues ne, sai a mai da su problem. In ka sai kwando, in ya zubar da ruwa, ba za ka ce kwando yana da matsala ba, daman ɗabi'arsa ce ya zubar da ruwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maza cewa kada ka tsani mumina don taima wani abu mummuna guda ɗaya, ai taimaka kuma kyawawa. Saboda haka bai ce ba za ta yi ba. Kin gane?
Daman za ta yi, ka sa ranka
Daman za ta yi. So da haka ba problem ba ne, abin da daman kasan zai faru ba matsala ba ne, issue ne. Saboda haka iyaye dole sai sun sani cewar yanzu lokaci ya wuce da za ka bar gap tsakaninka da 'ya'yanka ko sun yi aure ko ba su yi ba, saboda idan ka bar wannan gap ɗin, wallahi ko baka bari ba duniya ta ƙirƙire shi. Sannan abu na biyu da zan tsaya a kansa, idan an riga an bar gap ɗin, lokacin da abu ya taso na matsala har mutum ya kawo maka, baka isa. Yanzu likita duk gwanan cewarsa a rediyon nan ba zai iya gaya maka magani kaɗa'an ba, sai dai ce ka gwada kaza. Saboda yanzu abin da Malam Suleiman ko Hajiya Bilkisu ta sha ta warke, mai yiwa yanzu an sha zuwa da marasa lafiya asibiti, ranga-ranga suna zazzaɓi, sai a sa musu ruwa sai su mutu. Mai yiwa yana da shuga, an sa mishi ruwa mai glucose, ruwan da aka sa Bilkisu ta warke,
Dole sai an yi gwaje-gwaje.
Lallai a sa maka Haka.
in an samun zan iya mutuwa. Saboda haka iyaye su gane sai ka san me matsala shi da kansa, sannan za ka san matsala, sannan za ka fara magana.
Shawo.
Hirar kuma da iyaye sukan yawan faɗa su ce kaza ya faru ga wani, kaza ya faru ga wani, ba ma zargin iyayenmu, haka koyarwa ce ta addini. Inda ta bambanta da ta addini, Allah subhanahu wata'ala yakan ba wa annabi misalai, amma ƙarshen misalan sai ya ba shi albishir ko mafita. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a Alƙur'ani mai girma, ya ce wa ma'aiki fasbir kama sabar ulul azmi min rusul. Ya sayyidina Rasulullahi, ka yi haƙuri yadda ulul azam manya-manya daga cikin annaba suka yi haƙuri mana. Kada ka gaggauto da mutanenka azaba, ka ce sai an musu azaba. Ran da azabar za ta zo za su koka da kansu. Kin ga an ba shi haƙuri, an ba shi bishara. Allah ya ce mun sauko maka da Qur'ani linusabbit bihi fu'adak. Mun baka labarin abin da aka yi wa Annabi Musa, da abin da aka yi wa Annabi Hudu, da abin da aka yi wa Annabi Lut, da abin da aka yi wa Annabi Nuhu, linusabbit bihi fu'adak. Kawai an baka labarin ne dan ka dan samu sanyin zuciya, zuciyarka ta nutsu, amma ba shine maganin matsalar ba. Maganin matsalar shine Allah subhanahu wataala ya wa Annabi bishara da ya haƙuri, kuma za su buɗe gari kaza, za su buɗe kaza, za su buɗe kaza. Ya ce wa in tasbiru wa tattaku, in kai haƙuri ka ji tsoron Allah, Ba abin da zai cutar da kai, nasarar za ta zo.
Misalin da ya bayar so ya bayan yanzu.
Eh.
So nake da Allah iyaye, madadin misalin da ake cewa in mace ta kawo matsalar ta ci a ce ba kya ganin wancan mata, to wannan misalin su ɗauke shi.
Yawwa.
Su ɗauke shi daga wannan gurbin.
Su ɗauke shi.
Su saka shi a gurbin wancan za a aurar da ke, eh to shi zaman aure kaza da kaza da kaza ne.
Kaza a karanta mata kafin matsalar ta zo.
Wance da kika gani ita ma ta yi haƙuri da kaza da kaza.
Shi yasa- Shi yasa ta samu ne.
Wancan ma da kika yi haƙuri a matsala kaza ta same ta, shi sa ta samu nasara ta zauna a gidanta ta yi kaza.
Yawwa.
Sannan akwai wani abu da iyaye suke yi mamala ba tun kafin a yi auren.
Wannan misalin ya zama dan Allah a nan.
A faɗan aure da ake ma yara sai a ce to ki je ki yi haƙuri, duk abin da kika gani ki ji ki ki ji, ki gani ki ki gani.
Ina jin kamar mun yi magana ma wancan satin akan wannan nake cewa me za a ji, me za a gani, me ba za a gani ba.
To akwai babbar matsalar da take faruwa, akwai matsalar fa akwai matsalar fa da bata kamata a ce duk abin da kika ji ki yi haƙuri ba. Kamata ya a ce uwa ta fi kusanci da uwa dai ba ta so yarta auren ta ya mutu ba. Da abin da ya shige miki duhu wanda ba za kika ga ya dame ki, ki gaya mun, kar ki gaya wa kowa.
Ki zo.
Maimakon a ce kar ki faɗa wa kowa.
Ban katse ki ba.
Eh.
Abin da yake faruwa a cikin magana ta counseling, ta ba da shawara, shine uwa a cikin Alkur'ani addu'ar da iyaye suke yi shine ‘'ya'ya suke wa iyayensu, da Allah ya yabi wasu daga ciki sai ya ce warhamhuma kama rabbayani sagira. Allah ka ji kan iyayena kamar yadda su biyun kama har kama warhamhuma biyu. Duk wanda zai baka mafita a cikin matsalarka akwai buƙatar ya zama yana da halayya ta namiji da ta mace.
Ta mace.
Ita mace tana da rauni da tausayi da san ɗanta da san ‘yarta, saboda haka ba kasafai za ta iya kallon abin ta fuskar da ake so ta kalle shi ba. Shi yasa mafi yawan lokaci suke zamawa a maganar Hajiya Bilkisu cewar ko su kambama matsalar ko su kallala ta saboda wannan raunin.
Abin da ni ma na so in misaltawa a Hajiya Aisha kenan. Raunin.
Shi ya saka a ƙarshen shirin ko goben Allah ya kai mu nake son sai mun yi magana akan rawar da iyaye maza ya zama dole su shigo. Akwai matsalar da in dai ba namiji, yadda Bahaushe yakan jefi iyaye ko ya jefi gida ya ce 'yan mace ce, da an ce 'yan mace aibi ne.
An karya ta.
An karya ta. To shi ba wai Bahaushe ya faɗa ne molanka ba. Zancen gaskiya duk hukuncin da ya zama ƙarshen ƙarshen yankewarsa, ƙarshen ƙarshen yankewarsa.
Yanzu fa malam akwai jajirtattun mata.
Akwai, amma yadda Allah ya halicci mazan da ai halittar
Bari yau in zama lauya.
Karanta ba.
mazan mazan ba shaja'a ba ce.
Matar yau.
Namiji shi kuma wannan jarumtar tasa da ta yi yawa yana kan ki ji uwa ta kori ɗanta daga gidanta, kin ji namiji 10 ya kori 'ya'yansa.
Ba zai yi wahala. Gaskiya.
Shi yasa na gaya miki abin mutum biyu ne, na mutum biyu ne.
Sai dai an haɗa.
Shi wannan shaja'ar tasa, musamman in yana shekaru shigen namu, duk wanda bai shekara 50 ba yana jin zai iya rayuwa ko duniya shi kaɗai ne. Saboda haka 'ya'yansa kamar badin nauyi ne. Shi yasa nakan gaya mata, in mijinki yana da matsala bai kai shekara 50 ba, ki yi haƙuri, wallahi zai markaɗe ki ya wuce. Ko 'ya'yanku no ba ke a gurinsa nauyi ce ke, 'ya'yan ma nauyi ne.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.